Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 13. Tabbas ƙaddara ce mai ƙarfi ta zo ta gitta rayuwarta lokacin da take tsaka da nishaɗantuwarta. Jiki a sanye Farida ta ƙaraso gare ta tana zama kusanta. Murya a raunace a kuma tausashe, ta ce, "Ki haƙuri sweetie, ki ɗauki wannan ƙaddarar kamar yadda kika yi a baya. Don Allah, don Annabi, kar ki saka abin nan a ranki, ki jawo ma kanki wani sabon ciwon bayan wanda kike a ciki. Ki taimaka ki haƙuri please sweetheart. Insha Allah ba za ki mutu ba, domin kuwa akwai dubban ire-irenki wanda tarin ƙaddarorinsu suka zarce naki kuma suke rayuwa. Ke fa iyaka saurayi kika rasa, wasu fyaɗe aka musu da ƙarfin masifa, daga ƙarshe ciki ya bayyana, amma kuma hakan bai hana su rayuwa da abin da suka haifa ɗin ba, har su yi rayuwarsu cikin farin ciki. Wasu kuwa za su rasa uba, uwa, ɗan uwa, ‘yar uwa, miji, ‘ya'ya. Wasu za ki same su da tarin ƙalubalen ƙaddarori iri-iri, wanda da za ki yi gamo da su, da kin ji taki ƙaddarar ba a bakin komai take ba. Uwa ita ce mafi ƙololuwar da idan aka rasa ta har gaban abada, ka rasa ta kenan, wanda kaf duniyar ko za a tara dubbanta, to kuwa tabbas babu kamarta. Haka ma mahaifi, shi ne duk wani ginshiƙin rayuwa da ɗawainiya ta ‘ya'yansa, wanda aka ce randa babu shi, to fa shi kenan, baka da wani sauran gata sai na Ubangijin sammai da ƙasai. Wasu ƙaddarar su barace-barace, wasu makafi ne, wasu guragu ne, wasu kuwa kutare ne, wasu, wasu, kowa yana da nashi salon ƙaddarar. Ke kuwa fa iyaka mijin da ake shirin aura miki kika rasa, wanda a yau idan Ubangiji ya so zai baki fiye ma da wanda kika rasa ɗin, har ma ana tafe ki iya mantawa da shi a cikin rayuwarki da ma duniyarki baki ɗaya. Shin ina alƙawarin da kika min, ko dai kin gaza ne? Shin ina nasihun da Ummi take miki? Kina nufin har wasiyar Yaya Aliyu na kin haɗa kin yi fatali da su Fatima? Kasa shiru Queen ta yi, dan ji take kamar yanzu ne komai ya faru. Ji take zuciyarta na yi mata wani irin suya. Tabbas ta san zafin ƙaddara, domin kuwa ta zana mata nata salon ƙaddarar a cikin tsakiyar ƙirjinta, wanda ta san har gaban abada hakan ba zai taɓa gushewa daga cikin zuciyarta ba. Da ƙyar Farida ta samu ta rarrashe ta ta yi shiru, gudun kada wani sabon ciwon ya same ta bayan wanda take ciki. Kana ba ta son kowa ya fahimci halin da take ciki. Tisa ƙeyarta ta yi har bakin toilet ɗin da ke cikin sitting room ɗin. Fuskarta ta wanko tare da tsane ruwan kafin su nufo hanyar fita. Turus, duka su biyun suka ja suka tsaya. Ganin Yaya Nuran tsaye a bakin ƙofar fitar, alamun ya ji komai kenan. Jiki a mace suka ɗago kai suna kallonsa. Da ido suke roƙar shi ya fahimce su, kar wanda ya ji abin da ya faru tsakaninta da Ali. Shi ina, sam bai ma fahimtar yarensu. Idanunsa yawo kawai suke akan Farida. Jin shiru-shiru ya ƙi ce musu komai ne ya sanya su ɗan ɗago kansu. Ai kuwa caraf suka kama yayan nasu ido duka biyun kan Faridatu baiwar Allah. Wani irin ƙasa ta yi da kanta, tana jin tamkar ƙasa ta tsage ta shige. Kin iya lallaɓa soyayyar wasu, amma ni har yanzu kin gaza lallaɓa tawa soyayyar. Su ne kalaman da suka shiga cikin kunnuwansu, da ke ma har an bashi Faridan tuntuni, amma fir ta ƙi ta ce ita ba za ta yi aure yanzu ta bar Queen ɗin ba. Wannan shine dalilin jinkirta auren nasu. Da kuma Queen ɗin ta samu shine fa aka haɗe bikin nasu nan da satikai 2 masu zuwa. A kunyace ta zame hannunta da ke cikin na Queen, kafin cikin fakar idanunsu yif ta fice a gidan da ɗan gudu. Dama kuma tun da zancen bikinta da Yaya Nuran ya tashi, ta rage shigowa gidan. Kun san abinka da kunyar nan irin ta sirikai. Sosai Queen ke ƙyaƙyata dariya, don ba ƙaramin dariya Faridan ta bata ba. Wannan abun shine dalilin da ya sanya Queen mantawa da batun wani Ali. A week later, sosai abubuwa suke tafiya cikin tarin farin ciki, inda aka kai kayan lefen Yaya Nuran gidan su Farida, wanda Yaya Je ne ya yi odar nasu tun daga Indiya. Kaya ne na gani na faɗa, akwatuna takwas aka mata kaya kuwa sai kun gansu. Ai kuwa ranar mutuwar Aliyu Shirem sabo ya dawo musu. Haka suka ringa ɗauke ƙwalla daga saman fuskokinsu, don sun san da yana nan sai ya fi kowa murna da wannan auren. Allah sarki, dama haka rayuwa take, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Aliyu Shirem. Haka dai abubuwan suka ci gaba da wakana, biki na ta ƙara kusantowa, ‘yan uwa na nesa har sun fara zuwa gidajen biyu ko na ce uku. Ɓangaren Ali kuwa, shi har ya ma manta da wani lamarin aurensa, sai ranar da su Um Anum suka sauka a ƙasar Naija ita da ahalinsu na Madina. Wajen su shidda suka zo, Sarki Julaidin, wadda ya kasance shi ne babban yayansu, sai kuma Um Anum, yaya ga Ammin, sai kuma Um Abiddin, wacce ta kasance ‘ya ta uku, Sai kuma ita Amin wacce ta kasance autarsu. Su huɗu ne suka kasance a wurin mahaifiyarsu Aisha, wacce suke kiranta da Ma. Sai ita Anum ɗin da suka zo da ita, da farko ta sha bikin Irfan ne za su zo, sai daga baya take jin ashe bikin Aliyon ne. Ranar har rufe kanta ta yi a ɗaki ta sha kukanta, domin ba ƙaramin so take ma Aliyon ba, shi kuma san bata gabansa. A waya ma da ta fiye damunsa, blocking nata yayi. Yanzu haka bikinta saura bai fi wata ɗaya ba, amma duk da haka ta gaza cire Ali daga cikin rai da ruhinta. Cikin nutsuwarsa yake saukowa, sam fuskar nan ko ɗigon annuri babu. Yana sanye cikin wasu haɗaɗɗun trouser blue black wanda suka ƙara haskaka fatarsa, suka kuma bayyana ainihin kyawunsa. A hankali kwance yake saukowa, hannunsa zube cikin aljihun wandon, sai baza wani uban ƙamshi yake. Dining ɗin babu kowa, sai iyaka Anum da ta kafe sa da mayun idanunta tamkar ta cinye sa ɗanye. Barka da dare ta mishi, amma ko kallon inda take bai yi ba. Zama ya yi kan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Ganin ya zauna ne ya sa Anum saurin jawo plate tana shirin serving nashi. Yatsunsa biyu ya ɗaga mata tare da yin ƙasa da su alamun ta bar shi kenan. Cike da mayin son da ke ɗibar ta gare shi, cike kuma da kissa, cikin sexy voice ta furta, "Leo, what's wrong with me and all the things that you don't understand and do not understand? Why, Lee?" Tamkar ya shaƙe ta haka yake ji, sai dai sam ba zai iya hakan ba. Shi fa a rayuwarsa ya tsani mace mara kamun kai. Da bayan mutuwar Safiya ita aka so aura masa, amma rawan kan yarinyar da kuma rashin jinta ya sa sam ya ƙi aminta da batun, wanda hakan har ya kai su ga samun saɓani tsakanin family nasu. Akan hakan har matsala ya samu tsakanin abbansa da kuma Ammin. Tun daga lokacin kuma ba su kuma masa batun aure ba sai akan wannan. A hankali ya miƙe ya bar kan dining bayan ya kammala shan kofi ɗin, fuskar nan a tamke. Falon ciki ya koma yana zama kusa da Irfan akan three seater, wanda shi kuma Irfan yana kan two seater yana pressing phone nashi. Da wani irin kallo ta bi bayansa tana kammala yin dinner, sannan ita ma ta miƙe tana dawowa falon. Samun wuri ta yi ta zauna kusa da Irfan. Hannu Anum ta sa ta buɗe ledar da ke gaban Irfan ɗin, wanda amfanin da yake da wayarsa ne ya ɗauke hankalinsa har haka. Kayan ciye-ciye ne, ga sunan chips, burger, sai kwalayen Picanto, Domino's, pizza, shawarma da sauran wasu tarkacen kayan makulashe. Sai ɗayar ledar da ke ɗauke da fried meat, tsiren nama. Da ya ji kayan daɗi sai uban ƙamshi yake yi, yawun bakinta har tsinkewa yake wajen buɗe ledar baki ɗaya. Ba tare da neman izini ba ta fara antaya wa cikinta. Tsam ya miƙe yana nufar upstairs nashi, tsayawa ya yi kan windon na ɗakinsa, a hankali ya furzar da iska mai zafi a bakinsa, yana jin sam babu daɗi a cikin ransa. A hankali ya bar jikin windon yana komawa kan haɗaɗɗen gadonsa yana kwanciya flat. Wasu irin abubuwa masu girman gaske na kai da komo a cikin brain nashi. Sai yanzu ma na lura da irin gyare-gyaren da aka kuma ƙawata bedroom ɗin nashi. Baki ɗaya ɗakin ya ɗauki wani irin azababben ƙamshinsa. Tuni ƙamshi da kuma sanyin esin da ke ratsa shi ya sa wani irin daddaɗan barci ya yi awon gaba da shi. Mutuniyar taku kuwa Hajju har zuwa lokacin tana gidan, domin dama ta ce ba ta tafiya har sai an yi bikin shalelenta. Ɗaki ɗaya suke tare da Ma, wanda akwai tsohon ƙawance dama tsakaninsu tun na 'yan matanci. Kasancewar mahaifinsu Hajjo ɗin irin mai kuɗin nan ne yake ɗaukar family nashi su je ƙasar Madina su yi hutu. Hajjo kuwa daga ƙarshe ma a can ta yi karatunta, wanda shine har suka yi aure suna raya zumuncin da ke tsakaninsu, duk kuwa da cewar su ɗin 'ya'yan sarauta ne. A haka a haka ana tafiya har ya kai ga su ma sun yi aure sun hayayyafa, har ta kai su ga haɗa zuri'a. Domin ita Ammin 'yar cikin masarautar garin Madina ce, 'yar Sarki Yusuf, jikar Sheikh Abdul Jabbar, wannan kenan. Ɓangaren amare kuwa ciki da waje mama ke gyaran su, a hakan ma sai da ta ci ubanta kana ta amince ake gyara tan. Takanas mama ta ɗauko Anti Aisha Aliyu Garkuwa take tsuma 'ya'yan nasu ciki da waje, da irin haɗaɗɗun magungunan ta irin nasu sanyi, gyaran breast, na ƙarin sha'awa, na sakko da ni'ima nan take. Haka dai Anti Aisha Aliyu Garkuwa ta shiga gyaran su Queen da Farida. Ko ganin su ba a yi. Duk wani shige da ficen da ya kamata ƙawayensu ne ke zirga-zirga tsakaninsu. Gashi yau saura kwana 3 cif bikinta, kama yau muna Laraba kenan. Anti Zi kuwa tun sati 2n bikin ta diro, kafin daga baya ya je shi ma ya biyo jirgin ya dawo. Malam Bahaushe yakan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu iya magana kan ce da sannu-sannu ana tafiya sai dai a daɗe ba a je ba. To sai gashi yau Allah ya kawo mu ɗaurin auren Ali da kuma Queen Farida da Yaya Nuren. Hayaniya da kuma surutan da ke ɗan tashi sama-sama ne ya sanya shi ɗan buɗe lumsassun idanunsa tare da yunkurawa yana tashi zaune. A can ƙasan zuciyarsa ya furta, shi kenan yanzu babu damar mutum ya sake, abin ma sai ya kai ga an biyo ni har ɓangare na. Yar ƙaramar tsaki yayi domin ya san cewa idan ba Hajjo da kuma Anum ba, babu wanda ya isa shiga masa ɓangarensa. Dan ko Anum ta san mene take yi.
Daidai da wasa bata taɓa gigin shigo masa ko da falo ba ne. Sakowa daga kan gadon yayi tare da wucewa cikin bedroom nashi kai tsaye, yana sakar ma kansa shower. Sai da ruwan ya dake shi sosai, kana ya tara ruwa a cikin bathtub, wanka yayi sannan yayi brush. Duk da cewar kuma yana jin yunwa sosai, amma baya jin zai iya cin wani abinci. Domin shi fa komai tsaya masa yayi cak, tunda aka fara hidimomin bikin ya killace kansa, babu ma wanda ya gane inda yake bare a dame shi. Sai ma wasu daɗaɗɗen waƙoƙin da ya ringa bugawa wajen guda uku. A hankali ya murɗa handle na ƙofar bathroom ɗin toilet ya fito, jikinsa sanye da white bathrobe. Turus, haka ya ja ya tsaya yana ƙarewa mutanen da ke zazzaune zama irin na sarauta da kallo. Malik Taufik na cikin littafin Karen Bana na Ammi Laila, Jalal Arif na cikin littafin Jalal Arif na Ammi Laila, Abdulmalik Kuwait AK na cikin littafin Mikiya, shi ɗin ma dai nawa ne, ni Ammi Laila. Real Mira, sai kuma Yaya Je wanda ya kasance babban abokin ango, kana kuma yayan ango, inda kowannensu yake sanye cikin rantsatsun shiga ta alfarma ta masu juya masu gidan rana. Murmushi mai taushi Malik Taufik ya sakar masa, tare da tasowa ya ƙaraso kusa da shi, hannunsa ya sa ya ɗan bugi shoulder na Alin. Cikin yanayinsa na wanda bai saba da magana ba, ya ce, "Congratulations, Dude." Kawar da kansa gefe yayi, yana mamakin ta yadda aka yi suka san da batun auren nashi. Je ɗinka. Zuciyar shi ta bashi amsa kai tsaye, hakan ya sa ya yi saurin kallon sashen da ya je ɗin ke zaune. Murmushi ya sakar masa tare da gyaɗa masa kai, alamar aikinsa ne wannan ɗin. Cikin farin ciki Jalal Arif ya taso cikin hanzari, ya jawo Alin da ɗan sauri yana faɗin, "Hurry up and get ready, we don't have time, malam." Jalal Arif ɗin ya faɗa daidai yana daidaita ma Ali tsayuwa gaban ƙaton mirrorn ɗakin. Shi kuwa AK tun da suka fara maganar su bai tsoma bakinsa ba, domin duk yadda kuke tunanin zafin zuciya da taurin rai irin na Ali, wannan ubansa ne a komai ma. Kuma sau biyu suna haɗa ido kowannensu ya basar. Ganin yadda suka tasa shi gaba ga kuma yadda suka tsatsare shi da ido ne, yasa babu yacce ya iya, haka ya shiga gyara jikinsa. Bayan ya kammala ne kuma ya gyara kyakkyawar sajensa da kuma tarin tulin sumar da ke kwance saman kansa, wacce ya fake ta a ƙeyarsa. Haɗaɗɗun tsadaddun tularensa ya shafa, ganin kuma yana shirin shigewa cikin closet na kayansa ne zai zaɓi kaya, ya sa ya je saurin miƙa masa set ɗin wata haɗaɗɗiyar white gezina da aka killace sa cikin wani haɗaɗɗen kwali. "Just accept it and complain later." Yaya je ya yi saurin tarar numfashinsa, domin ya san kaɗan daga cikin aikin aliyonsa ne ya ƙi sanya kayan. Ganin irin roƙon da je ɗin nasa ke masa ta ƙasan idanu ne ya sanya shi amsar kayan jiki a sanye. Ɗan kallon je ɗin nasa ya yi, kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa, tare da komawa cikin clothes nashi. Lumsassun idanunsa da yau yake jin sun kuma sauya yanayinsu, ya ɗan lumshe, saboda ganin wata haɗaɗɗiyar gezina da aka ƙawata ta da ɗinkin riga da wando, sai kuma babbar riga, wanda aka yi ma irin wani fitinannen aiki na musamman. Jiki a mace miƙe ya fara shirya kansa cikin wannan rantsatsiyar gezinan ɗin. Ya ilahi, ba ƙaramin kyau kayan suka masa ba, wanda shi kansa sai da ya ji hakan a jikinsa. Ai kuwa kyawun nasa bai sake bayyana ba, sai da ya murza wata haɗaɗɗiyar hulan da ke matsayinta na kayan, mai ratsin blue color still ita ma. Black socks ya saka ma fararen kafafunsa, tare da zura wasu haɗaɗɗun classic shoe sau ciki masu kalan blue suma, wanda suka kuma bayyana haɗewarsa da kuma kyawun kwalliyarsa. Still ya kuma janyo wata haɗaɗɗiyar Rolex yana ɗaurawa saman tsintsiyar hannunsa. Sassanyen turare ya ɗauka yana kuma feshe jikinsa. Shi ma har ya gaji da wannan abubuwan, domin kuwa hakan ba ƙaramin takura sai ya yi ba. Kyawawan idanunsa ya ɗan lumshe jin yanayin bugun zuciyarsa na ci gaba da sauyawa. A hankali ya shiga tafiya da takunsa mai cike da tsantsar izza yana fitowa cikin falon. Wani irin fitinannen ƙamshinsa da ya daki hancin su Malik ne kuma ya sa duka suka maido kallonsu ga ƙofar bedroom ɗin, har da AK, sai yanzu ya ɗago yana ɗaura idanunsa masu launin madara akan Alin. Cikin yanayin isa da kuma izza tsam ya miƙe tsaye cikin taku ɗaiɗai ya nufo Aliyon. Cikin tsantsar zallar miskilancinsa tare da furta, "Wow, masha Allah." Ya faɗa yana ɗan rungumosa zuwa cikin jikinsa. Kansa ya ɗago wanda sai a lokacin suka yi ido biyu da shi. Ɗan murmushin gefen baki ya sakar masa yana ɗan buga bayansa. Cikin cool voice nashi ya furta, "Thanks, Eagle." Hannunsa ya kamo tare da yi masu Malik alama kan su tashi su tafi. Haka suka fito gaba ɗayansu, kowanne su kallo ɗaya zaka masa kasancewa kuɗi da hutu da kuma kyau na kai musu. Cikin wata haɗaɗɗiyar Bugatti Chiron Blue Black suka shiga, shi da Yaya Je da AK ne a baya. Sai Malik da kuma Jalal Arif da ke gaba wanda shine zai driving nasu. Sai kuma motocin escort nashi da ma na sauran abokansu suka rufa musu baya. Yadda kasan shugaban ƙasa ne a ciki, haka narkakkun motocin suka jere suna tafi a tsari. Baka jin ƙarar komai sai na giftawarsu. Su, su, shi ne kaɗai abin da kake ji a shimfiɗaɗɗen titin.
11:55 AM suka isa babban masallacin da za a wakilci ɗaurin auren. Can na hango muku angon Fatiman ku yayi Nuren, cikin wata rantsatsiyar gezi na fara ƙal, sai murmushi yake ta faman sake. Har wani sauri yake ji an shafa Fatiha. Motocinsu na fakawa baki ɗaya kallo ya dawo kansu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abin godiya a komai da komai. Su ne kalaman da Ammi ta shiga faɗa lokacin da Abba yake sanar mata an ɗaura auren Aliyonta. Wani irin maɗaukakin farin ciki take jin kanta a ciki, wannan ranar jinta take ta musamman. Ai riririri, aure ya ɗauru Aliyu, sai dai ka mutu. Su ne kalaman da Hajju ta shiga faɗa tare da juyi a tsakar falon. Hannuwan ma sama ta shiga faɗin, ya Rabbi ya mujibu da'awati, ka tabbatar da tarin alkhairuka akan wannan auren. Ya Ubangijin talikai, ka kaɗe duk wata fitina da ke cikin auren nan. Haka ta shiga jero addu'o'i kala-kala. Amin ma. Su Umu Anum da Umu Abiddin suka haɗe baki wajen amsa ta, banda Anum da ta cakume fuskar nan, kamar irin kunun da ya yi barcin nan. Amna ce ta faɗo falon da murnanta, tana kiran Ammi, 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 wai papi ya samo min new mami? In ji Uncle Irfan. Sam, ba ma ta kula da cewar Ammi ba ta falon ba. Ma ce ta janyo ta jikinta, cikin jin tsananin ƙaunar Amna a can tsakiyar zuciyarta, ta furta, insha Allah Princess, papinki ya yi aure, ya auro miki new mami da za ta ci gaba da kulawa da ke da papinki. Tsalle ta shiga yi da murna tana cewa, yeah, my mother is not died. I will also have a mother like Afnan. I will also tell them that I have a mother. Wata ƙwalla Ammi da ke tsaye tun farkon kiran da ta ji Amna na yi mata ta fito. Cikin matsanancin tausayinta ta ji hawaye na saukar mata. Hajjo ce ta gani idanunta sun cika da ƙwalla, ta janyo Amna jikinta. Cikin ƙarfafa gwiwa ta ce, sosai bebin papi, mammanki na nan tare da ke. Ke ma kina da mama kamar kowa. Mace da tun farkon tsayuwar Ammin take lura da ita, ta ya fito ta da hannunta tana mata alama da ta ƙaraso. Ƙarasowa ta yi tare da zama tsakiyar yayyanta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji mata janyo ta samar jikinta. Allah sarki uwa, mahaifiyar da baka da kamar ta har gaban abada. Duk girmanka, tabbas hakika kana da buƙatar kulawar mahaifiya. A jajjere ta ci gaba da sauke ajiyar zuciyar, cikin sanyin murya ta shiga faɗin, ma, mu ci gaba da ma mai sunan manya addu'a, ina tsoron zafin zuciyarsa. Ina tsoron wannan auren kamar wancan karon. Kin san sanadiyar kunci da zafin zuciyarsa, Safiya ta kamu da heart attack. Saurin rufe mata baki ma ta yi, ta shiga girgiza mata kai. Little Du, ta ya kike tunanin cewa Aliyu shine silar komai da ya faru? Kenan kin manta da faɗin Allah da ya ce duk wani abu da zai faru da bawa rubutacce ne tun ran gini tun ran zane? Ina tunaninki, ina iliminki, ina hankalinki da sanin da kike da shi? Shh, kada na kuma jin wannan maganar a bakinki. Haka dai ma ta shiga kwantar ma da Little Du nata hankali, tare da Hajjo ma da ita har da share kwalla. Safiya mutumiyar kirki, mun yi rashin mace ta gari, amma ba komai, ina ji a jikina insha Allah wannan yarinyar alkhairi ce a cikin zuri'armu. A fusace Anum ta miƙe tana shirin barin falon. Da sauri Ammi ta ce, a ni kuwa Anum, taimaka ki kaiwa mai sunan manya ko da kofi ne mana, don ina tunanin babu abin da ya zuba ma cikinsa tun wayewar safiyar yau. Da har ta ɓata fuska, jin Ammi ta ambaci Aliyo ne ya sanya ta ƙarasowa da rawar jiki, domin ita Ammi sam ta ma manta da wani zancen aure ya taɓa shiga tsakanin Ali da kuma ita Anum ɗin. Shekaru wajen 3 kenan ko 4. Flask ɗin haɗaɗɗen kofi ɗin Ammi ta miƙa wa Anum, sai kuma wani plate na tangaran wanda ta zuba masa dambun nama mai azabar daɗin gaske. Yana sanye cikin wata ƙasaitacciyar collection na ƙananan kaya ta kamfanin Dayo Homes, white shirt and very soft black trousers. Tun da garin Allah ya waye, daidai da ƙofar falo bai sanyo ƙafarsa ba, kuma baya jin zai iya fitan, don baki ɗaya ya ma rasa asalin abin da ke damunsa. Idanunsa ya lumshe, za ka ɗauka ma barci ya yi, amma kawai yana sauraron bugun da zuciyarsa ke masa ne. Sai da ta danna doorbell wajen sau uku, jin shiru ne kuma ya sanya ta tura ɗakin kai tsaye. Jin an buɗe ƙofar take kuwa, ba ƙaramin sanyaya mata zuciya hakan yayi ba. Kutsa kanta ta yi cikin katafaren falon. Wata iriyar ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki, jin wani daddaɗan ƙamshin perfumes da suka yi welcome nata. Lumshe idanunta ta yi tare da buɗewa, tana bin baki ɗaya falon da kallo. A nutse ta dubi ɓangaren damarta da kuma hagu ganin hanyoyin har biyu. Kai tsaye ta nufi ɓangaren damarta, domin ta fi kyautata zaton nan ne ƙofar bedroom nashi take. Nan ma sai da ta yi knocking doorbell ɗin, still nan ɗin ma dai shiru. Ita kuwa hakan ya sa ta kutsa kanta cikin tsararren falon ɗin, da kai tsaye za ka iya kiransa da aljannar duniya, domin ya haɗa komai da komai na buƙatun rayuwa. Kwance lub ta hango shi saman Italian bed nashi, Yana kwanciya ya nutsu cikin lallausar katifar gadon da ke shimfiɗe cikin wani tsimammen farin duvet ɗin da ya masifar ƙawata gadon. Ganin ta yi wajen magana har uku ne bai amsa ta ba, ya sa a hankali ta kai kanta gaban gadon. Ƙasa ta kai dab da setin kansa, cikin wani irin murya mara amo ta furta, "My Leo." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.